Shine historically, in ka duba su wannan garuka guda uku da daɗewa ma, title ɗinsu shine ana cewa Sarkin Ƙaraye, Sarkin Rano, Sarkin Gaya. For long suna da wannan tarihin, kuma na san a gwamnatance a baya wasu sun yi yunƙurin naɗa su a matsayin sarakuna, amma saboda ƙarfin tarihi da ake son a maintaining irin na Kano da kuma daraja da martaba irin ta sarautar Kano da ake son a maintaining, duk sanda aka wani yunƙuri za ka ga wanda suka fahimci daraja da girman Kano kuma suke son Kano ta zauna a dunkule a matsayin sarkin da babu wanda za ka iya kwatanta da shi a Najeriya. Za ga cewa in ma an yi, ana samun targaɗo a mai da shi daraja ta, saboda duk sanda ka raba ta ba sa iya taka rawar da ya kamata su taka a matsayin sarki. Ba ma manta, tarihi ya tabbatar mana cewa duk wasu matsaloli a Najeriya a baya, idan matsala ta kai matsala, idan Sarkin Kano ya tashi ya tafi ya je magana, ana saurara saboda ganin girmansa da matsayinsa da irin area da ya kunsa. To amma sai muka, saboda tarihi da muke son mu maintain na wancan gurare, shine yana da kyau sarki ya samu wasu manyan mashawarta na kusa da shi wanda ba sai ya tara hakimai gaba ɗaya ba. Wanda ya kawo hikimar cewa to mu ɗauko wancan tarihi na sarakunan nan da ake kiransu sarakuna, sarakuna, duk da ba sarakuna ne masu daraja ta ba, amma dama manyan sarakuna ne a ainihin daular sarauta ta jihar Kano, shine Sarkin Rano, Sarkin Gaya da Sarkin Ƙaraye. Wace to ya kamata a sama musu matsayi su zama masu daraja ta biyu, wanda su ne suka fi kowa kusa da mai martaba sarki na ɗaya, Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido na biyu. Duk kuma wasu shawara da duk wani abubuwa in aka taho, za su fara zama su tattauna, sannan su ga kuma me za su ba gwamnati shawara kai.
A matsayin sarakunan da aka sauke kuma yanzu za a naɗa wasu ne, kuma wasu ƙananan hukumomi ne za su?
Kamar yadda muka faɗa a cikin doka, bayan da an bi ƙa'idar da ya kamata a bi ta naɗa sarakuna wanda yake a cikin doka da take tare, sannan bisa amincewa ko kuma nuna goyon baya na mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi mai kula da ƙananan hukumomi da masarautu, zai miƙa gwamna, shi zai ba da approval na wanda zai zama gwamna, a wanda zai zama sarki. So ya danganta ga me wannan ƙa'ida ta biyu, me shi mai martaba sarki ya recommending, me kuma ya tura ƙananan hukumomi, abinda wannan ƙa'ida ta biyu shine gwamna kuma zai naɗa wanda ƙa'idar nan ta kama a naɗa a matsayin sarakuna.
Kamar waɗanne ƙananan hukumomi waɗannan masarautu suka shafa?
Wannan in ka ɗauki masarautar Ƙaraye, ta haɗa Ƙaraye da Rogo. In ka ɗauki Gaya, ta haɗa Gaya, Ajingi da Albasu. In ka ɗauko Rano, ta haɗa Rano, Bunkure da Kibiya. In banda waɗannan, duk sauran ƙananan hukumomi da hakimai suna ƙarƙashin mai martaba sarki mai daraja ta ɗaya, Alhaji Muhammadu Sanusi Lamido na biyu.
To an ce wannan dama ce ta shi mai girma gwamna ya naɗa wanda ya cancanta a cikin ainihin masarautun waɗanda suka yi gadon masarautun, sannan kuma ba mu ji an yi maganar masu zaɓar sarki a waɗannan masarautun.
In ka kula, shine ce maka akwai schedule ko kuma procedures a cikin doka. Mun yi maganar cewa duk bayan an bi ƙa'idoji wanda suna ciki, maganar masu ɗauko recommending ko king makers, maganar.